Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Malam ya ce cikin wani irin yanayi, wannan zancen ya zama sirri a tsakaninku, kai da ɗan uwanka har matarka. Cikin ƙarfin hali Baba Buhari ya amsa da ka, gami da cewa to a fili. Daga haka Malam ya bar shiyyar cikin sauri ba tare da ya ƙara furta wani abu ba. Mama Ladi wacce tun safe ta kasa zaune ta tsaye don mai gidan nata bai ce mata ƙala ba akan wannan mummunan halittar da suka ɗauka a ɗakinta, wanda za a yi da dodon kwalla, wanda za a iya kira da dodon kwalla a taƙaice. Ga saƙo tun da rana da Hajja ta dame ta da shi, wai ta zo Malam na son Inna na son ganin su. Wannan aiken ya ƙara tayar mata da hankali sosai, don tana tsammanin ko dodon kwalla ya koma gurin shi ne. Amma ta san yau duk abin da zai faru sai dai ya faru, don dai ba ta da wani kafa da za ta samu fita zuwa unguwa. Don a yinin ranar ba abin da take yi sai roƙon Ubangiji sauƙi. Ba ƙaramin kiɗimewa Mama Ladi ta yi ba don ganin irin aiken da Abubakar ɗanta wanda suke kira da mai sunan Malam ya yi ba. Hankalinta ya tashi ƙwarai duk da tana cikin tashin hankali dama. Sam bata taɓa tunanin cewa yana da irin wannan arzikin ba. Sai ga shi zuwan Wada gurin shi, ya yi ma kowa aiken da ya tayar mata da hankali. Mama bata san lokacin da ta manta wancan zancen dodon ƙwallon nata ba. Sai ta hau sakin maganganu kawai tana cewa wai an fara zuwa gurin ɗanta yawon maula ba tare da saninta ba. Sai kuma cewa da take yi ita ba za ta yarda a mallake mata ɗa ba, har ya dinga abu ba tare da shawararta ba. Hakan ya sa tun tana yi ba wanda ya tanka mata, har sai da Baba Buhari ya taka har ƙofar nata, duk da haushinta da yake ji. Ɗaga labulen ɗakin ya ce mata cikin faɗa, "Ji mana Ladi, kin dai san cewa dama ina ciki da ke a raina ko? Ba wai na manta da zancen ba ne, don a sanadinki ga ɗan uwana can a kwance tun jiya. Don haka ki san zamanki a gidan nan tun yanzu. Saboda haka ki san irin zaman da za ki yi a gidan nan tun yanzu, don ba zan yarda ki zubar mana da darajar gida ba a cikin garin nan." Tun da Baba Buhari ya fara magana sai Mama Ladi ta yi tsit don ta hango zancen gaskiya yake a idon shi. Ganin ba za ta tanka masa ba yau ya sa shi yin ƙwafa da ƙarfi alamar za ki sani. Can cikin gida kuwa sai murna da farin ciki ne ya mamaye kowa. Dukka lungun gidan ba wanda ba a yi wa alheri ba. Abinka da babban gida, kafin wani lokaci labari ya karaɗe cewa Mama Ladi ba ta yi farin ciki ba da wannan baiwar da Allah ya mata a ɗakinta ba. Dan dai ka haifi ɗa yana wa mutane alheri wani abu ne na musamman. Yau kimanin sati 3 kenan da komawar Baba Wada gida daga Lagos. Zama tsakanin Abubakar da matar shi ana dai yi ne kawai, don kowa ma miskilin kanshi ne, ba mijin ba matar. Babu wani abun da ke burge shi daga halayyar Sadiya ɗin. Duk ta kowane gefe Sadiya ba ta da gurin da za a yaba mata a kai. Don haka yau tun wayewar gari Abubakar ke son yi wa Sadiya magana a kan ta je gurin gyaran kai ko kitso. Sai dai kuma yana ɗan shakkar yi mata zancen don ba ya son ta fassara mai zancen shi. Don in har son samu ne ita ce da kanta ya kamata ta san kanta yana buƙatar gyara. Ga shi kuma a gaskiya dole ne yau ya daure ya faɗa mata ta gyara kan nata. Sai da ya ɗauko gorar ruwa a firij ya dawo inda yake zaune da farko. Muryar shi Sadiya ta ji yana cewa, "Ni kan dai Sadiya na ce yau ya kamata ki shirya in kai ki gurin gyaran kai. Ko kamar yadda na ga mata suna yi." Abin da Abubakar ya fahimta shi ne tun da ya fara magana Sadiya ta yi kicin-kicin da fuskarta. Alamar maganar bai mata ba dai. Sai ta ce, "Gaskiya ni ba na son fita, ban san kowa ba a gari. Ai kuma ga shi nakan iya kamawa na gyara da kaina." Murmushi ya yi irin na takaici ya ce, "Sadiya kenan, in ban da abinki, ta yaya mutum zai wa kanshi gyara kamar yadda wani zai mai ya yi kyau?" Ƙara ɓata rai ta yi alamar yanzu ba ta yarda da zancen zuwa gurin gyara ba. Daga ƙarshe sai cewa ta yi, "Ni ban ga rashin kyawun wannan ɗin da nake lallaɓa wa kaina ba." Galala ya saki baki yana kallon ta, don kuwa Ta gama ba shi mamaki. A kan wata ƙatuwar shimfiɗar tabarma suke zaune a sashin Malam. Kallo guda za ka yi wa Baba Sama'ila ka gane cewa ya yi ciwo mai ƙarfi a cikin 'yan kwanakin nan. Duk wanda ya ga irin yadda aka shimfiɗa wannan tabarmar yau, in dai har a gidan kake, ba wani abun mamaki ba ne. Duk wata magana ta samu mai muhimmanci za a yi ta. Haka ake shimfiɗa sa. Haka ake shimfiɗawa har sai matan sashi dole a lokacin su bar sashin har zuwa lokacin da za a gama zancen. Zaune suke da alama suna jiran wani ne a lokacin. Maman Ladi ce tafe cikin tsoro da fargaba take tafiya don ji da ta yi cewa Malam ne yau da kanshi ke kiranta. Wasu zannuwa masu ruwan zuma da 'yan adon flowers kore da ja ne a jikinta. Ta ɗaura guda da ɗankwalin shi da riga. Sauran sanda biyun kuma ta yafa a jikinta har zuwa kai. A zaton Mama Ladi, tunda ta ji shiru har kwana kusan 10, ta ɗauka zancen ya wuce ne. Amma kiran da Malam ya mata yau ya sa ta jin nauyi da fargaba don ba ta san ko me zai faru ba. Wani irin tsaki Baba Buhari ya ja tunda ta tunkaro gurin, cikin tsawa ya ce mata, kin dai san ke muke zaman jira tun ɗazun, shi ne kika daɗe. Malam manya ne cikin murya irin ta manya ya ce mashi ko ni Malam manya ne cikin murya irin ta manya ya ce mishi a bi ta a sannu tunda ta taho. Can gefe guda Mama Ladi ta samu ta zauna ta gaida Malam a hankali. Addu'a aka fara buɗe taron da shi, tare da neman wa zuri'arsu gamawa lafiya da fatan alheri ga kowane musulmi. Gyaran murya Malam ɗin ya yi wanda ya ƙara dawo da hankalin kowa zuwa gare shi don sauraron abin da zai ce. Malam ya fara da kiran sunan Mama Ladi da cewa Ladi. Mama ta amsa kai a sunkuye da cewa na'am Baba. Wannan zaman da kika ga mun yi, don ke muka yi shi ba don komai ba sai don mu tattauna mu ji yaya aka yi haka ya faru. Shiru ne ya biyo baya tamkar babu wani mahaluki a gurin a zaune. Ganin ba za ta yi magana ba ya sa Baba Buhari cewa cikin ɓacin rai, ko ni Malam bari dai in yanke alaƙata ga wannan bakin. Bari dai in yanke alaƙata ga wannan baƙin irin, ta nemi inda za ta. Jibi yadda ta mayar min da ɗan uwa saboda baƙin kwaɗayinta. Me kika rasa a duniya? Malam ne ya katse Baba Buhari cikin ɗaga hannu tare da kiran sunan shi da ƙarfi, wanda hakan ya sa Baba saurin yin shiru don bin umarnin mahaifin shi. Malam ya ce, Ladi, magana za ki yi don mu san ta ina za mu ɓullo ma wannan zancen. Don ba ƙaramin magana ke ga aikin sihiri ba, koyaushe yana iya dawowa. Gaban Mama Ladi ne ya faɗi ras don jin cewa wannan dodon ƙwallon zai iya dawowa kowane lokaci. Zama ta ɗan gyara tare da ƙara duƙar da kanta ƙasa inda ta fara cewa, Malam, wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma Hajiya. Gani ne ina zaman banza bana sana'a shine na tafi inda Hajiya take, na ce ta taimaka min. Amma wallahi bata faɗa min cewa sihiri ne za a yi min ba. Sai dai bayan kwana 2 ta aiko min cewa in aiko da kwalin Lipton shayi guda uku. Sai na saya na aika mata da shi. Ta ƙara aikowa ta ce in Ta sake aikowa ta ce in bayar da ko nawa gare ni, sai na aika mata da 500. Bayan kwana 4 ta aiko cewa ranar Laraba mai zuwa in taho da kwalla, akwai inda za mu je. Sai na ce mata ban da kwalla mai ɗan kyawu, ta ce min in bari tana dubawa ciki, in bari za ta duba cikin nata. Sai kuma ta kasa ƙarasa maganar, ta yi shiru tare da dukar da kai. Muryar Malam ce da ya jefo mata tambaya ya sa ta yi saurin ɗago kai. Wane malami ne ko kuma in ce boka kuka tafi wurinsa? Nan ma shiru Mama Ladi ta yi sai da Baba Buhari ya daka mata tsawa. Cikin in'ina ta ce Malam na son inna muka tafi gurin shi. Wa ake cewa haka nan? Wa ake cewa hakan? In ji Malam ke tambayar ta. Ta ce shi ne a can ƙasan 'yar mayen yake da zama. Salati suka yi gaba ɗayansu yanda aka yi tun daga shiyar sarakuna a ce mace ta tashi har mayanka. Malam ya ce Ladi ba ki kyauta ba gaskiya. Kin manta da gidan da kike aure ne? A ce yau macen da ke gidan nan ga ta ta tafi gurin boka dan dai rashin tawakkali. Ladi, rashin tauhidi har yau shi ne a kanki. Kin ga wannan harkar yau idan kika ga mutum na yi, ƙarshensa halaka. Amma
kin dai ga halin da ɗan uwan mijinki ya shiga ciki sanadiyyar wannan abun. Sai a lokacin Mama Ladi ta ɗaga kai, ta ɗan kalli Baba Sama'ila wanda ya rame ya wani zabge a lokaci guda. Nan da nan hankalin Mama Ladi ya matuƙar tashi, ta yi matuƙar kiɗimewa don ganin irin yadda Baba Sama'ila ya koma a lokaci guda. Sai kawai ta shiga rusa kuka wiwi tana cewa Malam, don Allah a yafe min, na yi kuskure, ba zan sake ba insha Allahu.
Malam ya ce yanzun da zarar zancen ya girma duk gari za su ji a ɗauka cewa tana maita. Don ke da Allah ya taimake ki, da a ce kin fara da ba shi kazar da yake so, da shi kenan kin bi hanya. Don wata rana har mutum zai ce ki ba shi jinin shi ya sha, ke ko idonki ya rufe kin iya sihiri. Baba Sama'ila da ke zaune jingine da bango ya ce ai duk zafin nema baya kawo samu. Kawai mutum ya haƙura ga duk yanayin da ya tsinci kanshi. Don yanzu ba don Allah ya gyara ba da ba a san inda wannan abun zai tsaya ba. Cikin muryar kuka Mama Ladi ke cewa ku yafe min don Allah. Malam ya ce Allah dai ya yafe mana baki ɗayanmu. Kuma wannan zancen ina son ya tsaya daidai iya mu kaɗai. Kar in ji shi a wani gurin. Hakan ya yi wa Mama daɗi sosai, don Malam ya kashe wutar zancen. Haka rayuwa ta kasance ta ci gaba a gidan Malam. Yanzu tsakanin Mama Ladi da Hajja sai 'yar nesa da nesa, sai 'yar nesa da nesa don babu irin mugun shaƙuwar nan ta da. Ita ko Hajja ko a jikinta, don arzikinta sai gaba-gaba yake yi a koda yaushe. Rashin zuwan Abubakar gida akai-akai ya fara damun Malam Manya yanzu. Don a iyaka saninsa, tun lokacin da mai sunan nashi ya yi aure har izuwa yanzu bai zo gida ya kai sau uku ba. Ga shi yanzun an tasamma shekara 2.5 da auren shi. Abu guda ne shi ne duk wani ɗan uwa ya je zai aiko musu da saƙo mai yawa a kawo musu. Ita ma fannin Sadiya matar shi haka ne. Ko da yake mahaifiyar tata ba ta wani damu da rashin zuwan nata gida ba. Kuma yadda 'yan gidan su Abubakar suka damu da rashin samun ƙaruwar ma'auratan, ita Hajja a nata ɓangaren hakan ba wai ya dame ta, hakan bai wani dame ta ba sam. Idan an yi magana cewa har yanzu dai Sadiya ba ta haihu ba, sai ta ce lokaci ne bai yi ba. Ita ko ɓangaren Mama Ladi, ko in ce gidan su Abubakar, rashin samun haihuwar shi na damun su. Tun dai Malam Manya wanda kan ce abokina dai har yanzu shiru ba labari. Bikin sallah babba na bana Allah ya nufi Abubakar zuwa gida tare da mai ɗakin shi, wato Sadiya. Daga shi har ita kallo guda za ka yi musu ka san cewa akwai kwanciyar hankali da wadata a tare da su. Don hasken shi ya fito sosai, ga shi ya ɗan ƙara jiki da girma gwanin ban sha'awa. Wannan zuwan da Abubakar ya yi ya ƙara tayarwa da Malam Manya hankali. Irin yadda yake jin labarin jikan nashi abin ya fi da sosai. Ga shi har da motar kanshi ya zo lafiyayya, ga kuma tsaraba mai yawa. Sai dai duk yawan wannan tsarabar da ya zo da su a ƙofar ɗakin mahaifiyar shi, Mama Ladi, aka lafta su. Wanda shi Abubakar sam bai so haka ba. Ya so ne a ce a kai su can ƙofar ɗakin Malam. Tunda Malam ne wanda ya raine shi tun yana yaro. Sai ko sauran iyayensu maza, musamman ma Baba Sama'ila, wanda tun bai yi aure ba duk abin da ya samo sai ya ce na Abubakar ɗin shi ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.